Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttuka daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'umma. A yau insha Allahu za mu kawo muku tattaunawar da Sheikh Munir Adam Koza shi ma ya yi a kan shin Queen Elizabeth, wato sarauniyar Ingila da ta shafe shekara 70 tana mulki ta zo ta rasu yanzu, shin 'yar aljanna ce ko 'yar wuta ce? Duba da cece-kuce da mutane suke ta yi, wanda ake wasu suke cewa jikar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce, wasu kuma suna cewa ba jikar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ce ba, wasu suna cewa ai tana da asali da Annabi, wasu suna cewa Allah ya ji ƙanta, wasu suna cewa Allah ya ƙara mata nauyin ƙasa. Shin haka ya dace a ce mata Allah ya ji ƙanta ko kuma bai dace ba? Ya dace a ce mata Allah ya ƙara nauyin ƙasa ko bai dace ba? Insha Allah shi ma Sheikh Muniru Adam kamar Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya tattauna, shi ma Sheikh Muniru Adam ya fito ya tattauna wannan maganar a taƙaice. Insha Allahu za mu ji me Sheikh Munir Adam Koza zai bayar mana a cikin fahimtarsa cikin Alƙur'ani da hadisi. Yanzu ba tare da daɗewa ba za mu sada ku da malam. Kafin nan, ga wanda yake sabon zuwa wannan tasha tamu, sai ya ƙoƙari ya danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Sannan a danna mana like kuma a yi sharing wannan karatu don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
Jama'a suna ta cece kuce kan sarauniyar Ingila. Sarauniyar Ingila dai ta mutu. A matsayinmu na musulmi, bisa ƙa'idar addininmu ba za mu ce Allah ya rahamshe ta ba, ba za mu faɗa ba. To amma ko ba za mu ce ‘yar wuta arniya Allah ya ƙara nauyin ƙasa ba, ba za mu faɗa ba. Kamar yadda musulunci bai umarce mu da mu yi mata addu'ar rahama ba, kuma ba mu ji inda musulunci ya ce mu yi mata mummunan addu'a ba. Me zai hana tun da haka ne mu yi koyi da Annabi Isa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa magana akan kafirai zama waɗanda suka allantar da shi, ai cewa in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya Ubangiji, ga ka ga su, bayinka ne, in kai musu azaba bayinka ne, in kai musu rahama, in kai musu gafara, kuma kai mabuwayi ne mai jin kai. Kaga sai mu tsaya inda Annabi Isa alaihi salam ya tsaya, tunda ya fi mu sanin Ubangiji, ya kuma fi mu sanin abin da bayan nan suka yi na allantar da shi. Anta qulta lin nasi takhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Amma duk da haka Annabi Isa bai ce Allah ya musu rahama ba, bai kuma ce Allah ya ƙara musu nauyin ƙasa ba. Dan haka ina kuskurantar da mutum biyu: masu cewa Allah ya ji ƙan sarauniya sun yi kuskure, masu cewa Allah ya ƙara mata nauyin ƙasa su ma sun yi kuskure, dan ba wani dalili. Dalilin da ya zo Alƙur'ani: in tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.